الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'ad, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na Alhamis, wanda ya mana daidai da rana ta Arfa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci mai albarka domin tunatar da junanmu akan wasu abubuwa da suka shafi a addininmu na Musulunci. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ta'ala da Allah ya yi mu musulmai bayan ya halicci mu 'yan adam, ya mana baiwa ta zamowa cikin al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah. 'Yan uwa, alhamdulillahi, wani abu da za mu lura da shi a addinin Musulunci, wato irin falala da kyauta da Allah ta'ala ya mana a cikin Musulunci. Falala ita ce dukkan wani abu da musulmi zai yi, to Allah ta'ala baya barin abin nan haka, lalle sai Allah ta'ala ya ba da lada ga musulmi akan dukkan abin da musulmi zai aiwatar a cikin wannan addini na Musulunci. Kuma sannan dukkan abin da musulmi zai aiwatar, Allah ta'ala ya aiko mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine jagora cikin dukkan abubuwan da za a aiwatar. Allah ya aiko da annabin, ya ba shi littafi, wanda da wannan littafin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirye da duniyar Musulunci gaba ɗaya. Alhamdulillah. Gashi yau ana yinin Arfa, wanda Arfa shine aikin hajji. Kuma aikin hajji, kamar yadda muka sani, ɗaya ne daga cikin rukunai na Musulunci guda biyar: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sannan ka shaida cewa a lalle sallah wajibi ce, sannan shaidawa da zakka wajibi ce, sannan ka tabbatar da cewa watan Ramadan azumtarsa wajibi ne, sannan aikin hajji na ciki, kamar yadda hadisai sun tabbatar da haka. Alhamdulillah. To in ka ɗauko aikin hajji, alhamdulillah, Arfa shine aikin hajji. A yanzu haka alhazanmu kusan a yanzu za a iya cewa sun baro filin Arfa sun doshi Mina, wanda za su yada zango a Muzdalifa. Alhamdulillah, wanda a nan za su yi kwana Muzdalifa kafin gobe a wuce kuma Mina jifa. Wannan yini na Arfa rana ce mai tarin albarka, wanda duk wanda ya halarci filin Arfa a yau, to Allah ta'ala ya alkawari har yana shelanta wa mala'ikunsa cewa ga bayina sun zo, sun bar komai da kowa sun zo inda wannan ibada. To lalle ku shaida a yau dukkansu gaba ɗaya za su bar wannan guri ne ba tare da zunubi ko ɗaya a tare da su ba. Alhazamu za su bar Arfa ba zunubi ko ɗaya a tare da su. Sannan kuma Allah yake cewa ba shi alhaji ba, hatta wanda alhaji ya nema gafara a yau, Allah ta'ala zai gafarta ma. Bayan ya gafarta wa shi mai aikin hajjin, to haka kuma duk wanda alhaji ya ce Allah gafartawa ne, to a yau da yakan alkawari ne na Allah, shi ma Allah zai gafarta mar. Alhamdulillah. Sannan wasu daga cikin musulmai, alhamdulillah, an azumci wannan rana saboda aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ce duk wanda ya azumci nan Arfa, to lalle za a gafarta mar zunubai na shekarun da suka wuce, shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo. Allah sa mu dace. Sannan ibada wadda take biyo bayan wannan su ne akwai irin su sallan Idi da kuma layya. Kamar yadda muka sani, sallar Idi sunna ce wajiba. Wani abu da za mu gane, a ranar Idi ana aiwatar da sunnoni ne masu ƙarfi guda biyu. Sunna ta farko sallar Idi, sunna ta biyu wato yankan abin layyan, ita ce sunna ta biyu. Mu ringa sanin wannan mu musulmai, sunnoni ne guda biyu masu ƙarfi. In aka ce sunna wajiba, ana nufin sunna mai ƙarfin gaske. To a ranar sallah ana aiwatar da sunnonin nan guda biyu masu ƙarfi: sunnar a sallar Idi ta Adha da kuma sunnar yankan layya. Idil Adha, kamar yadda muka sani, ita ma raka'a biyu ce ake yi, kamar yadda aka saba a fita bayan gari a sallaci raka'a biyu, wanda raka'a biyun nan liman zai jagoranta.
Wanda a cikinsu ana yin kabbarori guda, raka'a ta farko ana yin kabbara bakwai har ta kabbarar harama guda bakwai. A ta biyu ana yin kabbarori guda shida, wanda in ka hada da ta miƙewa kenan. In banda ta miƙewa kuma raka'a kabbara biyar. Haka wacce ita ma in banda ta kabbarar harama za a ɗauke ta matsayin kabbara shida. In ka hada da kabbarar harama, kabbara bakwai. In ka hada da kabbara ta miƙewa a ta biyu, za ta zama kabbara guda shida. To sannan ba a cikin yana daga sunnar da malamai suka tabbatar, liman ya karanta sabbihisma rabbikal a'la a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu kuma sai ya karanta wa shamsi wa duhaha bayan ya karanta Fatiha kenan a kowace. Wannan yana daga cikin sunna a sallar mu ta Idi. Sannan bayan an sallame, liman zai hau mumbari. In ya hau mumbari zai dan zauna. In ya zauna sai ya miƙe kawo kuɗuba ta farko. Sannan ya gama kuɗuba ta farko zai zauna, ya miƙe kawo kuɗuba ta biyu, wanda ana so, malamai suka ce ana buɗe kowace kuɗuba da kabbarori guda bakwai bakwai. Kowace ana buɗe ta da kabbara guda bakwai. Ana son kuma da shi liman da dukkan mamu wanda suka halarci gurin, duk inda liman ya kabbara to mu ma mamu mai kabbara. Wannan sunnar ita ma mu tuna da ita, domin mafi yawa ana barinta bayan an yi sallama sai ga surutai yana ɗaukan hankalin jama'a. Ya kamata hankalinmu ya dawo da an sallame liman ya ɗau ya hau mumbari, lokacin da ya kabbara to ma mai kabbara da kabbara shi, ko kabbara nawa ya to tare za mu yi da shi duka haka. To bayan an gama, akwai buƙatar in za a dawo liman sai ya canja hanyar da ya tafi, haka kuma mamu su ma su canja hanyar da suka tafi. In ka bi ta hanyar dama, to a dawowa sai ka canja hanya ka biyo ta hagu, ko kuma ka biyo ta dama da damar da ka bi kenan. Akwai buƙatar da canja hanya, ita ma sunna ce daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake a sallar Idi. Sannan idan idin layya ne, ana buƙatar ka riƙe bakinka, kar ka ci abinci, kar ka sha abin sha har sai ka je ka sallar Idi ka dawo, ka yanka abin layyarka. Son samu ma ka sa a ciro ma hantar layyar da ka yanka, ka yi buɗe baki da shi. Wannan ita ma sunna ce mai ƙarfi a cikin sunnoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar. Sannan a wajen yanka ana buƙatar kada ka yanka sai bayan limamin gari ya yanka. In liman ya yanka to kai ma sai ka yanka, amma ba a yanka kafin yankan liman. Waɗanda suke wajen gari wanda ba su samu zuwa Idi ba, to su za su yi ƙoƙari ne su kirdado da limamin da yake kusa da su. Zai ce war haka dai yanzu dai kan gari kaza sarkin gari kaza ya yanka, to daga nan su ma kuma sai su yanka layyarsu. To wannan shine. Sannan ana so a kiyaye wasu abubuwa akan abin da suka shafi layya. Ana buƙatar abu na farko dai, ana buƙatar in a cikin dabbobin nan guda takwas, samaniyata azwajin ɗin nan guda takwas Allah wanda Allah ta'ala ya nuna mana su Alƙur'ani, to su ne dabbobin da ake layye da su. Na farko akwai rago, akwai tinkiya, kaga biyu kenan. Sannan akwai taure, akwai akuya, sannan akwai sa, akwai saniya, kaga shida kenan. Sannan akwai raƙumi, akwai raƙuma. Wannan sinfi guda takwas su ne wanda ake yin layya da su. A waɗannan sinfi guda takwas, idan ka ɗauko in misali a rago ne za ka yanka ko tinkiya, to a shar'ance shine a tabbatar cewa ta shekara. Duk da cewa malamai bisa saɓaninsu wasu malaman sun tafi akan cewa in rago ne ko tinkiya, in dai ya yi wata 8 ko wata 10 za a iya layya da shi. To amma idan ka dawo a ɓangaren abin da suka shafi awaki, shi wannan labudda sai ya cika shekara guda cif. In za ka yanka akuya ko za ka yanka taure, to ka tabbatar ya shekara cif, ya gama cika shekara zai shiga ta biyu. Sannan idan kuma a shanaye ne za ka yanka, in sanuwa ce ko sa za ka yanka, to ka tabbatar sanuwar ko sanka ya cika shekara 3 ya shiga ta huɗu tukuna kafin ka yi layya da shi. Ba a yin layya da ɗan maraƙi mai shekara 2 ko mai shekara 2 da rabi ko mai shekara 1 da wani abu, a sai ya cika shekara 3 cif ya shiga na huɗu, ko ma malamai suka ce mai shekara 4 kafin ka yi layya da shi. Haka sa ko saniya. Sannan in raƙumi ne kuma sai ya cika shekara 6, ya yi shekara 5 Ya shiga ta shida, ya doshi shidan, ko mai shekara 6n kafin a ce ka layya da shi. Saboda haka masu sayan raƙumi ko sa ko saniya ko raƙuma, taguwa kenan, su tabbatar in sa ne ko saniya ya shekara 3, ya cika 3, ya shiga na huɗu. In raƙumi ne ya cika 5, ya shiga na shida. Allah ya taimake mu. Ana kiyaye wasu aibuka. Ba a son aibi a dabba da za a yanka a layya. Ba a son mai ido ɗaya, ba a yanka mai karyayyen haƙwara, sannan ba a yanka gurguwa wanda gurguntarta ta bayyana, sannan ba a yanka dabba wadda ramammiya ce, ba ta da mai, ba ta da nama, ba ta da kitse, ba a yi da ita. Sannan in marar lafiya ce, ba a yi da ita. Sannan haka ba a yi da mai yankakken kunne wanda mafi yawan kunnen an yanke shi, ko an tsaga kunnen, an ɗebi mafi yawan kunnen an tsaga, shi ma ba a yi layya da shi. Sannan haka dabbar da aka tabbatar cewa ba lafiyayya ba ce, ba a yi layya da ita. Sannan mu kiyaye dabbar da ta fito daga jinsi guda biyu. Misali, dabbar akuya ce sai barewa, namijin barewa ya barbararta, namijin barewa ya barbararta, ita ma ba a yi layya da ita. Dole sai ta fito a wancan samfin da malamai suka tabbatar. Wato ana kiyaye waɗannan. Ko yankakken bindi, in jelarta ta yanke, ba a yi layya da ita. To waɗannan dai su ne abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye a abin da suka shafi yankan layya, wanda a falalarsa kuma ana buƙatar lokacin da za a yanka, kai mai layyar ka yanka kayanka da hannunka, ko in kana buƙatar neman albarkacin malamin ka yanka, to ya zama kana gurin. Lokacin da mai yanka zai yanka, ana so ya basmala, ya ce bismillahi, sannan kuma sai ya ƙara da wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar. Sai malamai suka ce babu laifi in layya ne ya ƙara da cewa rabbana taqabbal minna. In yi wannan ya gama, sai ya sallaci raka'a biyu ya sallame. Bayan ya ajiye wuƙa, ya raka'a biyu ya sallame. Duk abin da ya roƙi Allah wannan lokaci, Allah yana amsa mar. A nan gabar sai mu roƙa kanmu alkhairan duniya da lahira, mu roƙa wa ƙasar mu alkhairin duniya da lahira, mu roƙa wa ƙasar mu kuma daidaituwarta da saituwarta daga ɓangaren shugabanninmu da mu talakawa duka, akan Allah ya saita mana ƙasar mu albarkar wannan lokaci, albarkacin wannan rana. Sannan in an yanka layya, ba a sai da naman layya. Sannan kuma ba a biyan mahaucin da ya yi aikin fiɗa, ba a biyan shi da naman layya. A'a, ka biya shi da kuɗi. Sannan ba laifi ba ne ka cinye abinka a gida, kuma sannan babu aibu a ciki ka yi sadaka da shi. Amma dai mafi kyawu shine ka kasa biyu, ka ci, sannan kuma ka yi sadaka. Wannan shine abu mafi falala kenan. Wannan kenan akan abin da ya shafi layya. Amma ban sani ba ko akwai mai tambaya akan na. Babu tambaya? To alhamdulillah. To akan abin da ya shafi, akwai wata matsala wadda ta shafi misali ga waɗanda sallah ya zo musu ranar Juma'a. Idi ya faɗo a ranar Juma'a. Kaga ga sallar Juma'a ga kuma sallar Idi. To in aka samu wannan abubuwan guda biyu suka shigo, to ya kamata mu musulmai sai mu nutsu, mai da hankalinmu, mu tara hankalinmu guri ɗaya. Shi addinin Musulunci ba a yin shi da ra'ayi, ko ka ce barin ɗau in yi amfani da ra'ayina ko abin da na ga dama. A'a, addinin Musulunci dole ka same shi Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Yaya Allah ya ce ai, ya manzon Allah ya yi. Wannan shine abin da ake buƙata. Sannan ƙololuwar cika da batsewar ka zama ahlus sunnati na haƙiƙa shine a same ka sau da ƙafa wajen koyin ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine cika da batsewa, ƙololuwa gaya abin sunna, a same ka kayi abin kuma annabi ya yi shi, ko baka yi shi ba saboda annabi bai yi shi ba. Wannan kenan. Sannan idan aka samu irin wannan, malamai sun yi maganganu da dama a kai. Kamar yadda malamai suka ce, in Idi ya zo ya haɗu da, in Idi ya haɗe da ranar Juma'a, shine sai malamai suka ce, ikhtalafa ahlul ilmi fi man sallal ida hal tasqutu anhu al-jumu'a idza kana fi yawmin wahid. Wai masu ilimi sai suka saba. In aka ce ahlul ilmi, ma'abuta ilimi, malamai magabata, malamai Sai suka saba, sun yi saɓani. Aka ce saɓani shine sun daɗi junan su sani, wannan malamin ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Sai suka haɗa dukkan su dan me? Dan su nema wannan al'umma ta Annabi sauƙi, mafita. To shine sai malam ya ce malamai sun saba, wato fiman sallar ida, cikin wanda ya sallaci idi, cikin wanda ya sallar idi, hal tasqudu anhu aljumu'a, shin wai juma'a ta faɗi akan shi ne? Idza kana fi yawmin wahidin, idan aka samu idi da juma'a a rana ɗaya, sai ya je yi sallar idi. To tunda an yi sallar idi da shi da safe kuma ranar juma'a, sai suka ce shin sallar juma'ar ta faɗi a kansa ko bata faɗi ba? Mu gane da kalmar ta saraya, mu gane da wannan kalmar tukuna. In aka ce abu kaza ya saraya, mu gane da wannan ma'anar. Shin sallar juma'ar ta faɗi ne a kan shi, ba zai yi ta ba, zai yi ta ne a azahar, ko yaya abin yake? To akan wannan sai malamai suka saɓani alaƙaulai ne bisa maganganu guda biyu. Alƙaulul awwal, magana ta farko a cikin saɓani na malamai, sai suka ce annaha la tasqutu, idan yayi sallar idi da safe, to juma'ar ranar bata faɗi gare shi ba, bata faɗi akan shi ba, wannan juma'ar tana nan akan shi, zai sallace ta. Wannan magana cewa juma'a bata faɗi akan shi ba, sai malamai suka ce huwa mazhabul jumhur, shine mazhabar mafi yawan malamai. Idan aka ce jumhur a malamai, kamar a cikin mutum huɗu ka samu mutum uku, ko a cikin kashi huɗu ka ɗauki kashi uku, a ce kashi uku sun tafi akan wannan abu kaza, kashi ɗaya ne ya rage, to shine ma'anar jumhur. To shi na nan sai ya ce ai jumhurin malamai sun tafi akan haka. Sai ya ce a wannan tafiyar da aka yi na jumhurin malamai, sai ya ce alhanafiya, Imam Abu Hanifa ya tafi akan cewa wanda ya yi sallar idi da safiran juma'a, juma'a ba ta faɗi a kansa ba. Wal malikiya, haka Imam Malik, Imamu Darul Hijira, ya tafi akan cewa wanda ya sallar idi ranar juma'a, juma'a ba ta faɗi a kansa ba. Sannan wa shafi'iyya, haka Imamu Shafi'i rahimahumullahu jami'an, shi ma ya tafi akan cewa wanda ya sallar idi ranar juma'a, sallar idi ba ta faɗi a kansa ba. Wa bihi qala aksarul fuqaha, da wannan magana ne mafi yawan malamai fuqaha suka tafi. Waqtarahu Ibn al-Munzir, haka Ibn al-Munzir ya tafi akan haka, haka Ibn Hazmin ya tafi akan haka, haka Ibn Abdul Barr shi ma ya tafi akan wannan fahimta ta cewa in mutum ya sallar juma'a, sallar idi ranar juma'a, to lalle sallar juma'a ba ta sare akan shi ba, dole sai ya zo an yi juma'a da shi. Sannan sai malaman suka ce al'adilla, sai dalilai, ina dalilai akan hakan? Awwalan min alkitab, farko sai suka ce ga aya ta alqur'ani, su Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Ibn Munzir, Ibn Hazmin, Ibn Abdul Barr da sauran fuqaha, sai suka ce alqur'anance shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi. Ya suka kafa hujja da wannan cewa idan aka kira sallah ranar juma'a, to ai maza a tafi zuwa ga sallar juma'a, zikirillah a nan sallar juma'a. To in ka ɗauko wajhud dalala a nan, sai suka ce annahu lam yakussa yawma idin min ghairihi, a nan Allah bai keɓe ya fidda ya ce banda ranar idi ba, banda ranar idi ba. Tunda ba a keɓe an fidda cewa banda ranar idi ba, to koda ta zo a ranar idi ya zama dole a amsa kiran Allah a je a yi sallar juma'a. Wannan kenan. Sannan saniya min al-asar, abin da suka ɗauko daga asar kuma, in aka ce asar shine tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam hada har da khulafa'ur rashidin, hada har da su khulafa'ur rashidin, shine sai ya ce qala Abu Ubaidin, Abu Ubaidi ya ce summa shahidtu ma Usman ibn Affan, summa shahidtu ma Usman ibn Affan, sai na halarci sallar juma'a, a sallar idi tare da Usmanu dan Affan. Fa kana zalika yawmal juma'a, wannan idin namu da neta tare da Usman bin Affan kuma ta dace da ranar juma'a. Kaga kenan ashe a zamanin sai na Usmanu ma an samu haɗuwar juma'a da idi rana ɗaya. To shine a nan Abu Ubaidin sai yake cewa fa salla, shi sayyidina Usmanu sai ya sallar juma'a, ya sallar idi qabla al-khutba, sai ta kafin khutba kamar da aka saba.
Bayan ya yi sallar idi raka'a biyu ya sallame, summa khaɗaba, sannan sai ya kuɗuba. Faƙala, a cikin kuɗuba sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna haza yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani. Yace wannan rana ce wadda idi guda biyu sun haɗu gare ku, ga idin adha ko fidir, kuma sannan ga juma'a, ita ma juma'a idi ce. To shine a nan sai ya ce tunda idi biyu sun haɗu, in ji Sayyidina Usmanu ɗan Affan radiyallahu anhu, sai ya ce faman ahabba an yantazira juma'a, wanda a cikin ku yake buƙatar zai jira juma'a, min ahalil awali, daga mutanen da suka zo daga ƙauyakun su kenan, wanda suka zo aka yi idi da su, in za su jira sallar juma'a, to shikenan yana da dama, falyantazir, sai ya jira mi juma'a da shi. Waman ahabba an yarji'a, wanda kuma yake so zai koma gida saboda wasu shugulansa na gida, sai Sayyidina Usman ya ce faqad azintu lahu, na masa izini, sai ya tafi. In ya tafi shikenan yayi, sai ya zauna kenan ma'ana. To da wannan dalilin suka wannan wajuhu dilalan nasu shine suka ce to ashe kenan tunda Sayyidina Usman ya kawo wannan, to kenan ashe annahu innama khassa ahlal aliya, ya keɓe ma abota wajen gari ne kenan, wanda suka zo daga ƙauyakun su kenan, wanda su juma'a ma bata zama wajibi a kansu ba, li'annahu laysa alaihim juma'a, dama ba juma'a a kansu. Sai aka ce to su su koma. To tunda haka ne kenan, shikenan, wanda yake gari shi za a yi juma'a da shi kenan. Ina fata mun gane. Salisan, na uku ya suka ce annal juma'a fardun, ai ita juma'a farilla ce, wal id tadawwun, ita kuma idi nafila ce, wa tadawwu la yusqitul farda, ya suka ce ba yadda za a yi nafila ya sare da farilla.
Gobe in na ga dama sai in zuwa sallar idi.
Na'am, yawwa, ba wanda zai zarge ka.
Amma yanzu misali a ce gobe in ƙi yin sallar juma'a, in ƙi yin azahar.
Yawwa. Yawwa.
Tashin hankali.
Ka shiga zargi. Yawwa, amma kaga dan baka je idi ba wanda zai zarge ka, ba hukunci a kanka. Yawwa, to shi zai suka ce to tunda haka ne kenan, idi nafila ce, juma'a farilla ce, ba yadda za a yi nafila ta sare da farilla. Ina fata mun gane. To shine a nan sai ya ce ba yadda za a yi haka. Rabi'an, na huɗu ya suka ce annahuma salatani, a su biyun duka salloli ne waɗanda wajibatani, dukansu wajibai ne. Annahuma salatani wajibatani, dukansu wajibai ne. To shikenan, falam tasqut ihdahuma bil ukhra, ɗaya baya sare da ɗaya, ka zuhuri ma al id, kamar ka ce azhar da idi kenan misali. Alqaulu sani. To sai magana ta biyu. Magana ta biyu wanda wasu malaman suka tafi akai misali, bayan waɗancan, wancan maganar jumhur, yawwa, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i. To in ka dawo wanda minority kenan za a ce, wanda ba su da yawa misali. To shi ma abin da nake so mu gane a ciki, mun ji dai wancan ai. To wannan na biyun shi ma fa a ciki, duk da dama fuska uku ne. Fuskar farko suka ce juma'ar tana nan wajibi, ba a baka dama kawai ka je kai azahar ba. Su a tafiyar su ɗin fa, wai a baka damar ka mai da ita azahar da masu ba su yadda ba. Fuskar farko kenan, mun gane ai. Fuska ta biyu wanda yanzu za mu yi magana a kanta, a'a, su sai suka ce akwai waɗanda suke da damar, suna da damar ta iya zame musu azahar. Yawwa.
In wani hali ya samu.
Yawwa, su bar juma'ar su yi ta azahar. Wannan shine maganar. Fuskar can ta uku ita ce wanda ba za ka nema mata gurbin zama ba.
Na'am, na uku.
Ta uku ita ce cewa ba azahar ba juma'a. Yawwa, ba kula da wannan, cewa ba azahar ba juma'a, ita wannan ba ta da gurbi. Amma su waɗancan ga gurabunsu. Wannan na biyu, ƙauli na biyu suka ce annahu yasqutu wujuba huduril juma'a. Kaji ko? Suka ce wajabcin zuwa juma'a ne yake saraya, ba wai kwata-kwatan juma'ar ta zama babu ba ne. Mun gane ai.
Wajibcin.
Yawwa, liman hadara. Na?
Wani abu ya ɗan tsare ka dai, za ka iya yin juma'a, ba ka yi juma'a, za ka yi
azahar, baka yi juma'a ba. A wannan magana ta biyu su babu a zargi a kanka. To amma su waɗancan wannan ma ba su yadda ba.
Amma su ma zuwan shine zaɓin su.
Yawwa, su ma zuwan shine zaɓin su.
Ƙarfin Wajabcin ya ɗan saraya.
Ya ɗan saraya ƙarfin wajabcin halarta. Amma shi ma suka ce ga wanda ya halarci juma'a ba ne idi, ga wanda ya halarci idi. Har yanzu a nan gabar mu kula da wannan, in an yi idin da kai akan magana take, amma in baka zo idin ba to su ma a nan ba ruwansu da kai. Yawwa, ba ruwansu da kai, juma'a tana nan a wajiba. Wannan ɗan guntun saɓanin ma ba su ɗaura shi akan ka ba. Ina ba ta mun gane. To shine sannan sai ya ce liman hadara salatul eid wa in kana yajibu ala al-imam iqamatuha, ya ce duk da haka amma kuma wajibi ne shi liman ya tsaye da ita a tafiyar tasu ma kenan, wajibi ne liman ya tsaye da ita. Wa haza mazhabul Hanabila, sai suka ce wannan ita ce mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Wa bihi qala da'ibatu min as-salaf, wasu daga cikin salaf sun tafi akan haka. Daga cikin su akwai Ibnu Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah, shi ma ya tafi akan haka. Sannan haka Bin Baz cikin malamanmu na wannan lokacin, yawwa, cikin malaman Saudiya, mamlaka ta Saudiya, akwai Sheikh Bin Baz, akwai Sheikh Ibn Usaimin, su ma sun tafi akan haka. Amma ko mu kula ba har yanzu, eh, yawwa, mu kula ba, ko su din fa ba sun tafi akan ba juma'a ba azhar ba fa. Ina so mu gane wannan tuku. Da Ibn Usaimin da Ibn Bin Baz da Ibn Taymiyyah ba su tafi akan cewa idan kai idi ranar juma'a babu juma'a ba azhar ba. Babu wannan a cikin fahimtarsu ko a tafiyarsu. Na mun gane ai. Illa iyaka kawai sun ce ne in wani abu ya taso zaka iya yin azahar a maimakon juma'ar, ba tuhuma a kanka. Ina ba ta mun gane. To wannan shine sai suka ce a wani kila an adadin minas sahaba bila mukhalaf, daga cikin sahabbai sun kafa dalilai da wasu suma haka kamar waɗancan na farkon kenan. Ne suka ce adilla shine daga sunna an Iyas ibn Abi Ramla Ash-Shami qala shahidtu Muawiya ibn Abi Usman, ya ce na halarci Muawiya dan Abi Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam, yana tambayan Zaid ibn Arqam. Qala ya ce a shahidta ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yawmin, shin ka taba halarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idi guda biyu a rana ɗaya? Ka taba halarta tare da manzon Allah idi guda biyu a rana ɗaya, ranar juma'a kuma ranar idi? Qala na'am, sai ce eh. Qala sai ce fa kaifa sana, to ya manzon Allah yayi? Qala sai ce sallal idi, annabi ya sallaci idi, summa rakhasa fil juma'a, sannan sai ya sauƙaƙa al juma'ar. Fa qala sai ya ce man sha'a an yusalli falyusalli, wanda yake so ya zo ya sallar juma'a to ya zo ya sallar juma'a. A ƙarashin hadisin sai manzo Allah ya ce amma mu za mu yi juma'a. Kenan kaga har yanzu wannan hujjar ita ce a waccan magana da muka baro ta baya. Ina ba ta mun gane. Sani annabi suka ce annal jumu'ata inna ma zadat an zuhuri bil quduba wa qad hasala sima'uha fil idi fa ajza an sima'iha. Ya suka ce ai idi ma kuduba ce, sannan juma'a ma kuduba ce, tunda ka ji kudubar farko ba sai ya zama lalle sai ka zo ka saurari kuduba ta biyu ba kenan. Ina ba ta mun gane. To wannan shine dai maganganun da malamai suka yi akan abin da ya shafi haduwar sallar idi da ranar juma'a. Saboda haka yan uwa sai mu tara hankalin mu wuri guda, duk maganganun da za a yi, abin da nake da buƙata dai shine duk malamin da zai kawo bayani akai, kada mutum ya kawo ra'ayi kan shi, ya ɗauko maganganun da malamai suka yi shekaru da suka wuce. Wannan matsala ce wanda an yi ta tun shekara sama da shekara 1000, sama da shekara 1400 da wani abu. Wannan matsala an yi ta ta wuce, malamai sun tattauna a kanta, illa iyaka kawai su fiddo su karanta mana ne. Saboda haka alhamdulillah a nan ne za mu takaita saboda yini na lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuban harshe gazawar mu ne, Allah ta'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin rayuwar mu. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji, ya Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala jihar mu ta Yobe kai mata albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, wannan gari mai albarka, Allah ka ƙara mishi albarka. Allah ka sa a yi dukkan harka ta sallah lafiya ƙalau, a yi bikin idi lafiya ƙalau, a yi sallah lafiya, a sauko lafiya, a yi bikin idi lafiya, a yi ziyarce-ziyarce lafiya ƙalau. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan rana ta Arfa. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji kaɗe mana dukkan fitintunu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna kuma roƙon Allah ta'ala duk wanda ba shi da layya, Allah ka ba shi layya rabbal alamin.
Duk wanda ba shi da layya, Ubangiji Allah ka ba shi abin da zai sai layya yanka, ya rabbal alamin, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna kuma roƙon Allah ta'ala damunar mu da take zuwa kuma ka shige ta, Allah ka sa mata albarka. Gonakinmu na shinkafa da na tudu da na wanda ake yi na kadada duka, Allah ka sa albarka a ciki. Wanda aka buga ya shigo hannu, Allah ka sa mata albarka. Wanda za a yi ta damuna, Allah ka sa mata albarka. Noman tudu duka, Allah ka sa albarka. Kasuwanninmu, Allah ka sa albarka ya rabbal alamin. Rayuwarmu, Allah ka sa albarka a ciki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم.